Kowace leda ana samu, in na sayar leda biyu ina da 300, in na sayar leda ɗaya ina da 150.
Yanzu idan ka tashi a kullum kana samun nawa?
1,000, 2,000, har kamar ma 3,000 ina samun haka.
To me kake yi da kuɗin in ka samu?
Iyayena nake kaiwa. Tun da safe misalin ƙarfe 7 ko 8.
Ƙarfe nawa kake tashi?
Wajen ƙarfe 10 ko mangariba.
Tsaya da ƙafarka.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tsaya da Ƙafarka. Shirin na musamman ne a yau. A yanzu haka muna shataletalen Kiss Gadi da ke hanyar unguwar Brigade. Na zo wucewa na tarar da wani yaro da bai wuce shekara 13 ba mai suna Musa, wanda ba ni da canji yana sayar da fiye wata. Sai ya miƙo min, na ce ba ni da canji, sai ya ce gashi ya bar min, sai ya yi tafiyarsa. Wannan abin ya ba mu sha'awa, ya sa muka dawo domin tattaunawa da Musa, har ma mu nema masa gudunmawa daga masu kallo wajen ganin mun ƙarfafi sana'arsa da kuma burinsa na yin karatu a rayuwarsa. Za ku ji yadda tattaunawar tamu za ta kasance. Yaya sunanka?
Musa.
Shekara ka nawa?
Shekara ta zan iya kai 13.
Shekara ka 13? Me kake yi a nan?
Tallar ruwa.
Tun yaushe kake fitowa?
Tun da safe misalin ƙarfe 7 ko 8.
Ƙarfe nawa kake tashi?
Wajen ƙarfe 10 ko mangariba ko ƙarfe 5.
Baka zuwa makaranta?
Bana zuwa.
Me yasa?
Saboda ni ba sa ni ba gaskiya.
To kana son zuwa makarantar ko kuwa?
Ina son zuwa.
Amma ba a saka ka ba?
Eh.
Kamar leda nawa kake siyarwa a kullum?
Ina sayar da kamar 15 ko 16, haka kamar makamancin ma 20.
To, iya sai da ruwa kawai kake yi ko kuma kana yin wani abu?
Ni dai ina sai da ruwa. Babana mahauci ne, iya yin wannan. Da sallah in kamar aka zo fiɗa gidanmu ya kira ni a ce mun in zo in yi fiɗa in yayi ni na ba sa in fiɗa rago ko akuya. Da sallah kuma in suna nan kuma ya mu tafi fiɗa. Mu je mu feɗo sa ko me ko me, shine sana'ar mu.
Ka iya yin wata sana'ar bayan wannan?
Ni gaskiya ita kaɗai na iya.
Daga fiɗa sai da ruwa?
Ita ce gadon mahaifina. Fiɗa.
Amma yanzu kamar a rana duk leda ɗaya fiye wata ana samun nawa a kowace leda?
A kowace leda ana samu, in na sayar leda biyu ina da 300, in na sayar leda ɗaya ina da 150.
Yanzu idan ka tashi a kullum kana samun nawa?
In tashi a kullum? 1,000, 2,000, har kamar ma 3,000 ina samun haka.
To me kake yi da kuɗin in ka samu?
Iyayena nake kaiwa.
To masu kallo, kamar yadda kuke gani, Musa kenan. Dalilin tattaunawar mu da shi a cikin shirin Tsaya da Ƙafarka, akwai ranar da na zo wucewa ina mota sai ya zamto wato ba ni da canji, yana sai da ruwa, ga ruwa mai sanyi kuma sannan ana rana. Sai ya ce in miƙo min zan siya, na ce masa ai ba ni da canji, kawai sai ya miƙo min ya ce gashi nan in karɓa. Yana da kyau wato mutane su ga wato damar taimaka masa musamman akan sana'ar da yake yi.
Abin da nake so in zama, in taimaka wa iyayena, shine abin da nake so in zama. Sannan irin aikin likita ko soja ko karantatta haka, ɗan sanda ko wani abu.
Yanzu idan ana son a taimaka maka, kana da account?
Gaskiya ba ni da account, sai dai account ɗin yayana Halifa.
To masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka gani, tattaunawar mu kenan da Musa, wanda ya bayyana mana ƙudurinsa na bunƙasa sana'arsa da kuma burinsa na yin karatu. Ga waɗanda suke son taimaka masa, akwai asusu da muka ajiye na gidan talabijin a wannan shiri wanda kuke iya ganinsa. Haka zalika ga waɗanda suke son ɗaukar nauyin karatunsa ko kuma ƙarin bayani a dangane da Musa, za ku iya tuntuɓar lambobin da suke ƙarƙashin wannan wato shiri ko bidiyo a wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka ɗaukar mana hoto, Husna Ahmad, Amina Abdurrahman Hassan, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance a shiri na gaba.